Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu muku bayani ne akan babban matsalar da take damun mu musamman a wannan lokacin, shine yawan ɗaukar zafin waya da kuma illolin da take sa waya. Kamar misali, yawan ƙarewar caji da wuri. Mutum zai caji da daddare, kan safiya cajin sa ya ƙare, ko kuma daga ya fara game ko ya sa wayarsa a caji ta fara ɗaukar zafi, da irin matsalolin da ɗaukar zafin waya yake bayarwa, da matsalar da yake wa batiri, da hanyoyin da za a ba a magance, da duk abubuwan da mutum ya kamata ya sani akan wannan abun. Insha Allah a bidiyon yau zan muku bayani. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku bi mu cikin bidiyon nan ku ga yadda ake yi. Da fara, kamar yadda kowa ya sani ne a cikin mu, ko kuma kamar yadda muka sani, ɗaukar zafin waya yana faruwa ne saboda irin kamar abubuwan da RAM ɗin waya yake, ko kuma shi kansa ƙwaƙwalwar waya wanda ake cewa CPU ɗinta. Wannan abin yana faruwa ne idan aka bata manyan ayyukan da suka fi ƙarfinta ita wayar. Ko da mutum ne, idan aka bashi ayyukan da suka fi mar yawa, kansa yana caji. To abin da yake kawo zafin waya, idan ƙwaƙwalwar waya ce ta ɗau zafi ko kuma aka sa ta ayyuka da yawa, shine suke faruwa. Wani zai ce ni wayata kawai ajiye ta na amma ta ɗau zafi. To abin da baka sani ba, akwai application ɗin da dan ka fita a cikin su baya nuna sun daina aiki. To idan irin su suka taru suka yi yawa a wayarka kuma baka sani ba, saboda akwai application ɗin da yana aiki a background saboda ya haɗa wa kansa wasu data ɗin da sauran abubuwa makamantan haka. Wasu ma suna aiki da kyamara, wasu da mic da sauran abubuwa makamantan haka. To wa'annan abubuwan idan suka taru suka yi yawa, kai kuma ba dole ka gano wannan application ne ma mai irin abun nan ba, balantana ka tsaida shi a aiki lokacin da baka da buƙatar sa. Akwai application ɗin da aikin da yake a background baka da buƙatar sa, amma kai bayan da ka iya, saboda kawai me? Baka san yadda zaka yi ka tsaida shi ba. To don haka daga ƙarshe sai fara sa wayarka ta fara ɗaukar zafi, ta yadda ana sa ta a caji sai ka ji kamar an kara ta a wuta, musamman a lokacin zafi ko kuma a lokacin sanyi ma waya takan ɗauki zafi. Amma mutane ba sa gane ɗaukar zafin waya a lokacin sanyi saboda ba su san ta ɗauka ba, saboda ba su wuce temperature da suke tunanin wayar akai ba. Sannan abu na ƙarshe, wannan ɗaukar zafin ya yi ta bawa wayar ka matsala. Ɗaya daga cikin manyan matsalolin da yake bayarwa shine yana sa batirin waya ya fara janyewa da wuri, ma'ana daga kayi caji kaga ya ƙare da wuri, saboda idan wayar ka ta ɗau zafi, cajin wayar ka yakan sauka da ninkin abin da yake sauka. Idan da wayar ka tana cikin sanyi za ta ma awa 2 da caji, to idan ta ɗau zafi bai fita ma awa 1 ba, ma'ana tana doubling ɗin jan cajin da take yi. Sannan daga ƙarshe wannan zai kawo mutuwar batirin ka. Kuma musamman wayoyin da muke amfani da su yanzu a zamanin nan, na ɗaya suna da tsada, na biyu kuma batiran su ba a cire su. Daga ƙarshe idan batirin waya ya mutu, duk daɗinta da kake ji, duk bayananka da yake kai, sai dai kai ƙoƙarin rabuwa da ita, baka da damar canja mata batiri. Da haka shi yasa muka kawo muku wannan application na yau mai matuƙar muhimmanci, wanda zai taimaka muku ku yi amfani da wayar ku cikin sauƙi, sannan kuma ku sa wayar ku ta yi sauƙi.
Yanda za ka ɗauko wannan application ɗin, ɗan hanya ce mai sauƙi. Idan kana kallon bidiyon mu a Facebook a haka, za ka danna nan, za ka link ɗin. Idan ba gan shi a nan ba, za ka zo ka danna gurin comment. Kana zuwa gurin comment, za ka danna nan. Kana dannawa zai kawo ka wani shafi, ana bayani ne akan wannan application ɗin da yaren Hausa. Kai tsaye za ka karanta bayanin application ɗin. Idan ya burge ka, za ka zo ka danna nan, danna nan. Bayan ka danna, zai kawo maka wannan shafin, domin wannan application ɗin babu shi a Play Store. Kai tsaye sai ka zo ka danna nan. Kana dannawa zai fara maka downloading a wayarka. In kana kallon ɗan uwa bidiyon mu a YouTube kamar haka, kai tsaye kana danna kan sunan wannan bidiyon, za ka guri ya rubuta danna link. Wannan link din shine link din. Kana dannawa zai kai ka inda za ka ɗauko wannan application din. Sannan kada ka manta ka danna alamar like, sannan ka subscribe bai maka ba. Haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo mai amfani.
Kamar yadda kuke gani, bayan mun ɗauko application ɗinmu mun danna shi ya buɗe, wannan ita ce fuskar farko da application ɗinmu zai kawo mana. Da haka ƙoƙarin da zamu yi, zamu dan danna wannan box ɗin haka don mu nuna wa cewa mun yarda da dokar wannan application ɗin. To bayan mun gama, zamu zo mu danna wannan kalmar ta start haka. Daga nan zai tambaye mu, sai mu bashi izini, kawai mu danna allow. Zai scanning CPU ɗin wayar mu gabaki ɗayansa, ma'ana ƙwaƙwalwar wayar mu, saboda ya san dukkan wasu abubuwa da suke bata wahala ko kuma suke bata matsala. Daga nan bayan ya kawo mana wannan, ya mana scanning, zai ce akwai junk files waɗanda ba a amfani da su, kusan 26 megabyte a wayata, amma kai a wayarka ya danganta wanda zai kawo. Don haka kawai kai tsaye zan danna clean a nan dan ya goge su. Bayan ya gama zai faɗa min ga su nan, kawai sai a nan kawai in danna clean baki ɗaya haka. Zai fara kamar yadda kuke gani. Bayan ya gama kawai zai ce good. To bayan ya gama abin da zai gama, a nan wajen za ku ga wani ɗan arrow gashi nan na alamar dannawa baya, kawai sai mu danna shi haka mu dawo baya. Bayan mun dawo baya, wannan ita ce fuskar application ɗinmu ta asali. A nan application ɗinmu zai ba mu zaɓuɓɓuka da yawa. Na ɗaya, ɓangaren security, shine ɓangaren abin da ya shafi kamar idan mutum yana da matsala irin ta virus da sauran abubuwa da waye da waye, zai danna nan domin ya kula da shi. Sannan abu na biyu, wannan boosting. Abin da ake cewa boosting, wannan application ɗin zai baka dama irin Ya matse ma wasu application ɗin da baka amfani da su, ko kuma ya cire files ɗin da baka buƙatar su, domin ya ba wa wayarka ƙarfin yin aiki da ƙarfi. Ma'ana, idan wayarka da tana ƙaramin aiki, kawai za ta dawo aiki da sauri yanda kake so kuma yanda kake mamaki. Saboda wayoyin da suke da 2 gig RAM, zaka ga daga sun ɗan fara aiki, kana ɗora musu application kaɗan, kai tsaye kawai za su fara ƙaramin aiki ko wani abu makamancin haka da sauransu. To don haka, amma yanzu misali nan ɓangaren kuma shine battery saver. Daga batirin ka ya kai 30 ko 40, kuma a kusan ka babu wajen da za ka yi amfani da caji, abin da ya dace kawai ka danna nan ka kunna battery saver ta wannan application din, saboda zai taimaka ma sosai sosai wajen ya ga cewa bayan ya yi optimizing duk wani application da ba a da buƙatar sa. Kun gani, yanzu duk wani application ya yi optimizing ɗinsa, kun gani. To don haka yanzu kawai zai sa wayarka a battery saver. Don haka duk abin da baka da buƙatar sa a lokacin zai rage ma shi. To amma babban abin da ya ja muka wannan bidiyon shine nan wajen CPU cooler. Idan ka danna shi a nan haka, kamar yadda kuke gani, zai yi cooling CPU ɗin wayarka. Kun gani, duk wani application da yake wayata ga su nan yana searching ɗin su ga baki ɗayan su. To wayannan application ɗin duk aikin da suke a background zai tsaida su mara muhimmanci. Bayan ya tsaida su ga baki ɗaya, zai nuna mun cewa gashi nan yayi optimizing ɗin su. To yanzu idan na danna haka, babu wani application da zai zo ya dame ni ga baki ɗaya, misali ya sa wayata. Yanzu in kuka duba, gashi nan wayata da abin da zan yi da ita, kun ganta nan tana sauri. To wannan zai taimaka sosai. Wannan application yana da matuƙar muhimmanci. Ko da za ka sa wayarka a caji, kai tsaye za ka iya shiga cikin application ɗin. Misali, kawai ka ɗan yi cooling ɗinta haka. Shi wannan application ɗin shi na daban ne akan sauran wasu. Akwai application da yawa, akwai ma wanda waya take zuwa da su, zaka na ganin cewa kamar suna irin wannan aikin, amma daga baya sai ga ba sa hana wayarka komai. Amma shi wannan application ɗin za ga an yi shi normal, yana hawa na waya duk abin da kuke tunani. To don haka wannan application ɗin zai ba mutum duk gudunmawar da yake so. Shi yasa muka zaɓe shi muka kawo muku shi domin ya kare muku wayoyinku daga ɗaukar zafi, daga kuma yawan ƙarancin cin caji. Da haka wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kada ku manta da like da share. A nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullah.